Jami'ul Bayan an Tawil Ayar Qur'an na Abi Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari, wanda ya wafati shekara 310 bayan hijira. A fassarar wannan aya, innal ladhina kafaru min ahli, fassaran ulaika hum khairul bariya, ya kawo ruwaya na farko ya fassara shi ulaika hum khairul bariya, ya ce ya qulu man fa'ala dhalika minan nasi fahum khairul bariya. Sai ya ce wa qad haddathana Ibn Humayd qala sana Isa ibn Farqad an Abir Jarud an Muhammad bin Ali ulaika hum khairul bariya. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, da don da kun san ya kamata ya zama da ali, amma dai haka ya rubuta sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya sa tsakanin ƙausi anta ya Aliyu wa shi'atuk. To ka gani in kana da buƙata kana yi ba ƙarshen mujalladi na ƙarshe na nawa irin bugun da ne, na daɗe da siyan wannan tuntuni na 15 ne. Na ƙarshe dai tafsirin Suratul Bayyina, ka duba ma'anan khairul bariya. To ka gani wannan ainihin Aliyun wa shi'atuhu shahararren ruwaya ne, inda abin za mu dinga kawo waɗannan ne ga sunan ruwayoyi daban-daban daban-daban daban.